Ilu, ina ka shiga ne kwana nawa? Ina ta kiran wayanka ko da yaushe baya shiga. Me ya faru ne? A ya na ganka a cikin wani yanayi ne? Me ya faru?
Inda yake wallahi wani tsatsaye ne faɗa mu. Ina wannan saurayin ƙanwata shi ne ya ɗan tura kwamar suka ɗauko ni daga Najeriya suka kawo ni India. Kuma ga na yi ya mai da ni yayi banza da ni.
Haba Ilu, ka san cewar ya ka bar cikin iyalinka cikin wani hali? Gashi yanzu matarka ta kusa sauka. Ina su sakandami da mutanensa? Ka kira su su kawo ma ɗauki mana.
Ai wannan da kake gani hatsayi banci ya wuce yadda kake tunani. A gaban sakandamin ya ɗauko ni. Shi kan sakandamin bai tsira ba, ga yana muna tare da shi. Da sakandamin ne ma ya bani labarin ka, ya ce kana tare da Duna da Sakago. Ni kuma shi ne ya turo maka ƙofa domin ka zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu yaƙe shi.
Ni ma dama na daɗe ina jin haushinsa, amma tun da haka ne bari in zo mai maganin shi kawai. Ya su ƙago, ya Duna, ku zo yanzu yanzu na aiki ya samu. Saboda haka ina buƙatan ku gaba ɗaya da ku da mutanen ku. Gani dai na zo inda ina hatsabibin yake, mu nuna masa yau ƙaryarsa ta ƙare.
Ai na san yadda yake, kai dai biyo ni kawai.
Dama Indiyar haka take, mata su ringa yi maka jan aji suna ma yanga. Yanzu kenan Ilu ya gayyato ɗan jiki domin su zo su kama farmaki su yaƙe ni ko? Tashin hankali. Shi ma fa wannan MDK ɗin nan fa wallahi ba ƙaramin hatsabibi ba ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tak uba, ai wallahi ba zai ba. Hauka ake.
Kuje tana shinmu mai suna Yamma TV.
Sannan ku danna subscribe
Ku danna da yawa.
Domin samun sababbin bidiyoyinmu. Yan Hubbi TV muna tare da ku.